Sa'an za a ce Aisha kaza, Abu Huraira kaza, Anas kaza, Anas me, ina ma nan wa'annan abubuwan ne? To me wannan ke karantar da mu? Daman da ka samu fa kai karatu. Duk wannan hayaniya ana zaune Allahu akbar, Allahu akbar, ba shine ake buƙata ba. Kai karatu. Ta'allamu qabla an tusawwadu. Waye faɗi wannan? Kana zaune kana girgiza kanka da kai ake zo kai ki zama kai karatu. Ana nan wata rana sai ya kama an ɗauke ka an nada ko ka samu dama kana riƙe da abu kuma ba karatun da zaka ba mutane sai me? Eh? Ba ka da ilimin da zaka ba mutane sai me? A hakura, waye zai hakura? Wallahi in za a dawwama wutar jahannama sai dai a dawwama. Mutum yana ganin girma, yana ganin kuɗi, yana ganin dama, ya ce ban sani ba ko ban iya ba, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta'allamu qabla an tusawwadu. Duk wanda aka nada ko ya nada kai ko ya ga dama ya samu ga jama'a ƙarƙashin shi, wallahi sai dai batar da su. Ko za a dawwama wutar jahannama ne sai dai a dawwama. Ba tsoron Allah da zai ce gaskiya ban iya ba, kuma ba tawazu'ancin da zai ce barin je in koya yanzu. Eh, haka ne. Yaran su tashi ba inda suka yi karatu sai waje ɗaya. Sa'an nan yanzu sun fi ƙarfin su yi karatu kuma suna son jagoranci, kuma jagoranci na karatu ba sai taɓa yiwuwa ba, sai dai a ɓatar da mutane. To shine ke kawo hayaniya da rigima da tashin hankali da menene da menene. An fahimta? To tashin hankali kuma sai ka je ka koyi karatu, ka zauna a ja baki ka fasa, ko ka ja baki ka fasa, kowa ya ji ya koya ya iya. In ba za ka iya ba, ka bar ma mutane wannan kujeran, ba kujeran ka bace. In ka zauna ka wannan kujeran, wallahi barna za ka yi. Barnan da za ka yi tafi barnan corona. Corona za ta taba lafiyarka ce, wannan barnan zai taba imaninka ne, ya fitar da kai musulunci, mai da kai zindiki. To shi yasa irin wa'annan an yi samu ba wasa ake yi ba fa. Ana dariya, wanda ya fito yi magana, wanda ya fito yi kaza, mai goyon baya, mara goyon, duk wasanni ne fa. A nan mun yi magana lokacin da aka fara Boko Haram, muka ba Boko Haram haƙuri, muka ba federal government haƙuri. Da an tafi akan haka matsalar da an gama da ita. Sai aka yi mai ya zo ya zama yaki. To duk sa'an da mutum ya zo yana sai a duba take-taken shi, me yake nufi, me zai je kai. Man qasa ma lam yarahu bima ra'a arahu ma yadnu ilaihi ma na'a. Wannan take-taken shi ƙarshe me zai zo ya faru? Zai tara yara, ya koya musu ta'addanci, ya bata musu aqida, ba imani zuciya, ba tausayi, ba komai. Ya tara ya ake wai. Mataki na biyu sai ya tara makamai. Da ya tara makamai kuma tara sai wannan, ko wani dan siyasa ya ga in ya raba da kai zai samu, zai maka komai. Ba haka ba ne ba? Ga yara ba a koya musu imani ba, an raba su da imani, an tara su, an raba su da imani, ba sa ganin girman kowa, ba san kowa ba, su yarda da kowa ba. Sannan ga makamai, sai me ya faru? Mai ta tsina na biyu kenan sai za a koma mai ta tsina na biyu kenan. Sa'an nan masu mulki sun san corona na cutarwa, kar a hada mutane. Duk wanda ya ɗauki wannan hanya, hana shi haɗuwa da mutane ake yi. Eh, ba shi da ikon da zai hadu da mutane ko su uku ne, don duk inda ya samu dama zai ya zama abin nan kenan, ya zama virus kenan. Ba za a bari hadu da mutane ba har abada, saboda ya danganci kuskuren da mutum ya yi. Akwai kuskuren da zaka ce na tuba na daina, amma har abu ya danganci da shi an ci, wallahi ko mutum ya ce ya daina, ƙarya yake. Taqiyya ke. Kuma shi an ci ba abin da yake ciki sai hiqd da musulmai. Yasa malamai duk suka ce, har Ibn Hazm sai da ce, tun rayuwar addinin musulunci har zuwa yau, Ba inda aka samu Shi'a sun je sun yi jihadi, sun yi fatahi, an samu alkhairi game da musulmi. Duk abin da suke ciki cutar da musulmi suke yi, saboda suna da gillu, suna da cuta a cikin zuciyarsu. Tunda manzon Allah zo da suke da sarar mulki, Kisra, suna bautan wuta, suna bautan mene da menene. Da manzon Allah ya zo aka hana su wannan. Har yanzu abin da suke so su dawo da shi ke. Duk abin da suke karya suke, ba abin da suka tsana kamar sunna, kamar Ahlus sunna, kamar masu sunna, masu bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, akwai muna na zato game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce matarsa na Aisha wadda ta fi kowa sanin sirrinsa, ya fi kowa sanin sirrinta, a zo ana zaginta. Wa kake zagi kenan? Wallahi man da manzon Allah kake. Wani irin mana Allah zai kaskantar da manzansa wanda ya fi kowa, ya hada shi da matarsa wacce take kafira, wacce take kaza kaza kaza? Allah zai zo ya kaskantar da manzansa, ya hada shi da abokansa wanda suka yi rayuwa har suka mutu suna kwance kamar wannan nan. Allah ya wannan ba muna na dabi, ba muna na zato ke game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da suke zagayen da suke ba sahabbai kadai suke ba, wallahi ga manzon Allah suke. Duk abin da suke nufi kenan. Shi yasa shiriri ta ce, ƙarya ce, shakiyanci ne. Kowa ya ɗauko wannan hanyar, kira shi za a zo a tuhume shi, ka faɗi kaza, ka yi kaza, ka janye, ka ƙaryata kanka don waɗanda ka ɓatar da su su ji su san ba haka ba ne. Amma kai jama'a ba su da buƙatar ka har iya rayuwarka, saboda waɗanda ka ɓatar da su ɗin su ji da kunnen su ga ka yau ka karyata kanka. To sa'an nan ya danganci wannan abin da ka ɗauko ɗin, in wata matsala ce daban daban za ta iya karɓar tuba, amma in shi an ci ne ba za a baka dama ka samu mutum uku ma ku kaɗaita ba, balle ka cusa musu su je su yaɗa. In kuma haka ya faru, zaman lafiya ya kare Kano. Ga Zaria, ga Zaria, an zauna lafiya? Ana zama lafiya? To duk barnin da ake so ba inda ake nufi kamar Kano ta zama an shiga cikin rigima, an shiga cikin rikici. Shine za a iya ɗaukar wani a turo shi, za a iya ɗaukar wani a turo shi, za a iya ɗaukar wani a turo shi. An fahimci wa'annan? Corona COVID-19 tana taba lafiya ne fa. Gwamnoni da hukumomi suka tashi da yaki, kar a haɗu, kar a bar mutum ya haɗu da wani, kar a. Amma wannan taba akida yake, zai fita, zai raba ka da imanin ka ne har abada, ka shiga wuta shike har abada. Wanne ne yafi kama, wanne ne yafi cancanta a ɗau tsauraran matakai game da shi? Wannan ba matsala ce ta wasa ba fa. Abin da zai zo daga baya sai ya fi ƙarfin kowa. To sa'an nan duk irin wanda ya ɗauko wannan, kowane ne, bincike shi za a yi. Duk makamin da ya shige na kare kai ba za a bar shi da shi ba. Wanda zai kare kanshi, mutum na da ɗanci ya kare kanshi. Amma duk tara makamai da tara wawayen yara jahilai alama ce ta me za a zo a yi tashin hankali, a tada hankalin mutane, a tada hankalin mutane. An fahimta? Ba matsala ce ta wasa ba, saboda rayuwar ta zamo ba ta da ma'ana, ba za ka iya fassara ta ba. Duk lalaci da menene, duk wani ɗan siyasa in na jawo wannan jikina zai sa na samu ƙuri'a na kafa gwamnati, wallahi komin lalacin shi za a ja shi. Don ba gaskiya ake so ba, ba gyara ake nema ba. An fahimta? Ana ta fama da COVID-19 ba a gama ba, kuma za a zo a kawo COVID-20. Haba. Kano Allah ya ba da zaman lafiya, ana zaune ba dai zaman lafiya 100% ba dai, amma akwai albarka a ƙasar. To sa'an nan kuma ake son a zo a kawo a lalata, a yi mai, a yi mai. Haka ake karatu? Haka ake karatu? In ba ka da karatu ka je ka yi karatu, shi ne kawai. Amma ka tara mutane za ka halakar da su ne. Kuma haramun ne gwamnati ta sa ido tana kallo, haramun ne mutanen gari sa ido suna kallo, saboda masifa in ta tashi Allah kaɗai san inda za ta dire.
An fahimta? An fahimta? Kana zaune kana jin karatu, ka yi karatu, ka je gida ka karanta ka haddace. Ran da Allah ya sa aka ce to masallacin gungu kai ne, sai ka zauna ka karantar, ba abin da ya ma zafi. Amma in baka yi karatu ba ka je aka dora ka, wallahi hayaniya za ka yi. An fahimta? Kowa na iya ɗaukar masallaci, ɗan daba zai ɗauki masallaci mai da shi wajen abin nan ɗin shi, ɗan menene, ɗan shakenci, kowa ne masallaci. Kana kallon mutum duk wanda zai yanka yanka. Wannan abubuwa ne da ake yi, abubuwa ne da za su ido.